Sama da malaman Musulunci 500 daga jihohin Arewa 19 da Abuja ne suka bayyana goyon bayansu ga sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu a 2027. Ministan Gidaje Muttaka Rabe Darma ya fito ya yi ƙarin haske kan dalilin malaman na ɗaukar wannan mataki. Taron malaman ya yaba da inganta tsaro a Kaduna, Katsina da Sokoto, tare da neman ƙarin aiki a jihar Neja da kuma Zamfara. Ministan Gidaje da Raya Birane Muttaka Darma Rabe ya fito ya yi bayani kan goyon bayan malaman Musulunci ga tazarcen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Tun da farko dai an bayyana cewa malaman Musuluncin guda 500 daga jihohin Arewa 19 da Abuja sun amince da sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu domin ya yi shekara 8 a kan mulki. Malaman sun bayyana hakan ne a ƙarshen wani taron dabarun siyasa da aka gudanar a Dutse, babban birnin jihar Jigawa a ranar Asabar, inda aka tattauna kan abubuwan da gwamnatin Tinubu ta cimma a Arewa. Taron ya samu halartar gwamnoni shida na Arewa, ciki har da Gwamna Uba Sani na Kaduna, Dikko Radda na jihar Katsina, Mai Mala Buni na jihar Yobe da kuma Malam Umar Namadi na jihar Jigawa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau Jibrin da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Kabir Ibrahim Masari da wasu manyan jami'an gwamnati sun halarci taron. Da yake karanta ƙudurin taron, Rabe Darma ya ce an gayyaci malaman Musulunci, masu wa'azi da masana daga jihohin Arewa 19 da Abuja domin tattauna ci gaban da yankin ya samu tun bayan hawan gwamnatin Tinubu. Fiye da malaman Musulunci, masu wa'azi da limamai 500 daga jihohin Arewa 19 da Abuja sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da yin kira da a goyi bayan sake zaɓensa a 2027. Ministan ya ce taron malaman Musuluncin ya yi nazari kan ayyukan gwamnatin Tinubu, inda ya gano cewa gwamnatin na samun ci gaba a fannonin tsaro da ababen more rayuwa da raya Arewa. A cewar Rabe, taron ya nuna cewa an samu sauƙin matsalolin tsaro a Kaduna, Katsina da Sokoto, duk da cewa har yanzu akwai buƙatar ƙarin aiki a jihohin Neja da Zamfara. Taron ya kuma mayar da hankali kan gyaran babbar hanyar Kano zuwa Kaduna, inda malaman suka bayyana ta a matsayin muhimmiyar hanya ga harkokin kasuwanci da tattalin arzikin yankin. Ya ce malaman sun duba ci gaban da aka samu, bisa haka suka ga ya dace su sake marawa Tinubu baya a karo na biyu ma. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.